Iya sanin sunanki?
Sunana Habiba.
Akwai wata inkiya da ake miki?
A ba wani inkiya, sunana kenan, duk inda ka je sunana kenan Habiba.
To Habiba, ko za ki gaya mana jihar da
Na fito daga jihar Jigawa.
Sai ka faɗo nan garin Kaduna.
Na faɗo garin Kaduna.
To me ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni garin Kaduna, na zo ne in sakata in wala, in ji daɗi na rayuwa na duniya da kuma kwanciyar hankali. Dalilin abin da ya sa na ce haka, saboda ni na taso a gidanmu, kaga in son samu ne a ba mu abinci sau uku a rana. To sai ya kasance ɗayan ma da ƙyar muke samu. Kuma ni bakina yana son cin daɗi wallahi. Nayi mahaifina ya nemi aikin yi ko da turin baro ne don ya ringa ba mu abinci mu ci. Abin ya gagara, shi yasa na fantamo Kaduna nike zaman kaina, nike abin da nike so.
Yanzu ba wata damuwa da ke damun ki?
Ah, ni ba ni da wata damuwa, ba ni da wata damuwa.
Ba kya tsoron komai a cikin wannan zama naki?
Eh to, tsoron abu ɗaya ne, ina gudun ciwo. Sannan kuma a kullum in zan fita yawo na nakan yi addu'a Allah ya tsare ni da ƴan yankan kai, ina addu'a Allah ya tsare ni da su.
Ke musulma ce?
Ni musulma ce.
Ina batun ibada?
A batun ibada gaskiya wani zubi in na ga dama in yi, wani zubi kuma gaskiya ni ba zan yi ba, saboda ni ba abin da ke damuna, kawai in ji daɗi.
To akwai 'yan zuƙe-zuƙe da ake ana shan ɗan wani abu?
Eh, ina ɗan shan roci, ɗan fakalin haka, su ziyaza, duk ina sha. Saboda in na sha ina ɗan samu natsuwa. Sannan kuma namiji zan iya kasancewa da namiji biyu zuwa uku haka. Shikenan. A sai na ɗan yi shaye-shaye nike samun daman haka.
To yanzu ba kya duba komai a ƙarshen rayuwarki?
To, ƙarshen rayuwa sai dai mu ce Allah ya mana mai kyau.
Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Iya, fara bayyana mana sunan ki.
Sunana Hadiza yar gari.
To daga wani gari, ko 'yar nan garin Kaduna ce?
Daga Kaduna nake.
To ba mu labari, me ya fito da ke muka ganki a wannan gida?
To gaskiya ni dai asalin abin da ya sa na fito barikin nan, na kan dan sai da zannuwa ne. Na kan ba su zannuwa haka tun lokacin museum ina sayar da zannuwa. To daga baya kuma sai aka zo ba museum, sai muka koma Gamji, still dai ina kai musu. To daga baya sai na koma ina sayar musu, ba sa siya sosai. To shine sai na ce to tunda ba sa siya, bari in dan riƙa zuwa nan ina rage dare, in ana so sai in kawo, in kuma ba a so in zo in dan rage dare dai sai in tafi gida. To shine kawai.
Ya batun iyaye, ya aka baro su?
A iyaye na gaskiya na gama da ubana lafiya, amma mahaifiyata tana nan, kuma kullum zan je in gaishe ta ta samun albarka shine.
To yanzu me kike tunani a rayuwarki a irin wannan zama da ke?
To wallahi bana tunanin komai, saboda ka san shi aure nufi ne na Ubangiji, ko ba haka ba? In lokaci na yi kuma zan yi.
Har yanzu ana sa rai kenan.
Kwarai ina sa rai, saboda na yi na ƙara, ina kuma da yara yau.
Ana zargin iyaye na ba da gudunmawa wajen fitowar mata su kama zaman kansu. A iya cewa ke naki iyayen sun baki gudunmawa wannan hanya?
A gaskiya ba su bani goyon baya ba. Basu bani goyon baya ba. Gani na yi kawai to tunda ni yanzu na wuce zama gaban iyaye na, wani abin za su yi min dole zai bata min rai, ni ma kuma zan bata musu rai. Shi yasa na ce to bari in dan matsa kusa da su, in je in dan kama haya, su ma su huta, ni ma in dan sha iska.
Yanzu kika fito me kike ce ma 'ya'yanki?
Eh, ai sun san ina sai da kaya, sai in ce musu kawai na tafi kasuwa, sai su ce min to mama Allah ba da sa'a, a dawo lafiya.
Kamar ƙarfe nawa kike komawa gida?
Ni tabdi, ai ni sai in kai ƙarfe 2n dare ma ban shiga gida ba.
Sun yi bacci kenan?
Wallahi sun yi bacci, sai na shiga musu nokin buga musu ƙofa su buɗe mu.
To ya batun abokan aiki, 'yan ƙwayoyi haka da ana tabawa?
A ba na shan komai, amma sai dai babban ƙwaya.
Me kenan?
A to kai kuma sai na fito na bayyana maka, sai ka ce ba dan gari ba kuma.
Ba kama suna ke.
A to ba kama suna.
To yanzu ba kya tunanin ci.